Allah, ina da buƙata kaza, ka biya mu. Annabawa suka koya mana wannan, Alqur'ani Allah ya gaya mana. Annabi Adam alayhi salatu wassalam, da Allah ya ce kai ya ci bishiya, kuma jaraba ta faɗa shi ya ci bishiyar, me ya ce? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Da yayi wannan addu'ar sai Allah sai an fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Saboda yayi wannan addu'a sai Allah ya amsa masa. Annabi Lut da mutanen garinsa suka lalace, mace na bin mace, namiji na bin namiji, sai addu'a ce: rabbi najjini mimma ya'malun, rabbi najjini min alqawmi zalimin. An ce ko yanzu in kaga gari ya lalace, mata na bin mata, maza na bin maza, to ka riƙe wannan addu'a, Allah zai tsare iyalinka, ba za ka samu ɗan luwaɗi da ɗan maɗigo a cikin iyalinka ba in kana addu'ar Annabi Lut: rabbi najjini wa amali wa ahli mimma ya'malun. Allah, ka tsare ni, ka tsare min iyalina daga irin tabargazar da suke. Rabbi najjini min alqawmi zalimin. Allah, ka tsare ni daga mutane azzalimai. Da Annabi Ayyuba ciwo ya faɗa masa, dukiyarsa ta ƙare, iyalansa suka ƙare, komai ya ƙare, ya ga fato yanzu fa ba magana kuma wata dabara, sai a koma ga Allah. Ya ce: rab anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo fa ya kai ciwo kuma ya taɓa ni, ‘'ya'yana sun tafi, dukiyata ta tafi, arzikina ya tafi, wa anta arhamur rahimin. Na san kai Allah mai jin kan masu jin kai. Allah ya ce: fastajabna lahu, ha, fastajabna lahu wa atainahu ahl wa kashafna ma bihi min dur. Allah ya ce muka amsa masa wannan ciwon, muka ɗauke masa shi, kuma aka dawo masa da 'ya'yansa, aka dawo masa da matansa, aka dawo masa da arzikinsa. Kai, sai da aka yi masa ruwan kuɗi. Da a cikin Sahihul Bukhari, yana wanka kawai sai ga gwal na zubowa daga sama, kawai sai ya sha mayafinsa yana haɗawa. Allah ya ce: Ayyub, ba na maka arziki ba? Ce: Allah, ka min arziki, amma waye baya son ƙari? Annabi Yunus da kifi ya haɗe shi, kai ka san dai ba wata musifa a duniya a ce irin kifi, kana cikin cikin kifi. Ba ma a Najeriya kake ba, a cikin kifi kake, kara makalla ƙarshe kenan. Fanada fi zulumat, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Kuma Allah ce in banda ya gaya min wannan kalmar, da na ajiye shi a cikin kifin na har alkiyama. Shi ba zai mutu ba, kifin ba zai mutu ba, shi ya ta shan wahala, kifin ma ta shan wahala, ta zama a haka sai alkiyama ta yi. Walaula annahu kana minal musabbihin la labista fi batnihi ila yawmi yub'ath. Amma Annabi Yunus ya tawassali: fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Allah ya fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ce sai na amsa masa, na tseratar da shi daga bakin ciki, wa kazalika nunjil mu'minina. Kuma mu'mina, in kuka yi irin wannan, zan muku wannan. Shi sa aka ce in ka shiga damuwa, ka koma gefe ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 40, ko a tsaye ko a zaune ko da daddare ko a sujjada, ka karanta ta kafa 40, ka ɗaga hannu ka ce: Allah, yadda kai wa Yunus, ni ma kai ma. Malamai suka ce za ka ga abu mamaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda anan an kasa wannan addu'a ta saka shi farko kirari yawa Allah, yace la ilaha illa anta. An gama zikiri ai, afdalul zikri la, kuma la ilaha illa Allah kala kala ce. Akwai ta Allah, shi Allah zai faɗa sai ya ce inni ana Allah la ilaha illa ana. Da wannan ta Allah ce, shi kadai zai iya faɗa wannan la ilaha illa ana, sai dai Allah ce inni ana Allah la ilaha illa ana. To la ilaha mai ƙarshen ta ana, Allah kaɗai ke iya faɗar ta. Akwai kuma la ilaha illa huwa, wacce ta zo a cikin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa hu. Akwai kuma la ilaha illa hu. Akwai kuma la ilaha illa anta, kamar kuna magana kai da shi ne. La ilaha illa anta, Allah kai ɗin nan ba abu bauta da gaskiya sai kai. Ka zo kamar ga ka ga Allah kuna magana ne. Shi yasa la ilaha illa take da ƙarfi.
Bayan ka yi wannan, sai kuma ka ce subhanaka. Allah, na tsaftace ka daga ɗa da mata da farko da ƙarshe da mutuwa da tawaya, duk wani abin da bai kamata a jingina maka ba, Allah, na wanke ka daga gare shi. Shine ma'anar subhanaka. Ba ka ce subhanallahi ba, subhanaka. Sannan sai ka ce inni kuntu minaz zalimin, ni ko ba kowa ba ne, ni ɗin nan ma macuci, na ma cuci kaina. Ka nuna Allah, ka ce ni kai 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 ne komai, ni ko ba komai ba ne. Allah ya ce to saurara, zaka ga abin mamaki. Dama Allah baya son ka nuna masa kai wani ne. Shi yasa annabi Adam ma ce la ilaha illa rabbana zalamna anfusana. Allah, na cuci kaina. Allah yana son ka nuna ka fai laifi, a matsayin mai laifi ka zo masa, ba wani abu kai ba fa, rahamarsa ce kawai zai yafe maka. Allah yana son ka zo masa a haka. Shi yasa wannan ɓangare uku, la ilaha illa anta ɓangare ɗaya, subhanaka ɓangare biyu, inni kuntu minaz zalimin ɓangare uku. In ka je wa Allah da wannan ɓangare uku, ba zai dawo da kai ba. Shi yasa Allah ya amsa masa. Da Zakariya ya rasa ɗa, ya ga har ya kai wajen 90, matarsa an ce ta yi wajen 70, ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Sai kawai ya ɗaga hannu ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ba fa abin mamaki a gare ka ba ne tsoho ya haihu, tsohuwa ta haihu. To da haka ina son ka bani ɗa a hakan. La tazarni fardan rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. La tazarni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Tun kafin ɗan ya zo duniya an masa suna. Ba sai an jira liman ya zo ya ce ina raɗa masa su, a'a, Allah ya ce da sunan ɗan da ɗan duk ga su an so sun taho. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Kuma wannan sunan zaɓin Allah ne, ba a taɓa yin wani mutum mai suna Yahaya kafin Yahaya ba. Duk wanda ka ji Yahaya, to bayan Yahayan farko ne, da tare da sunansa. Wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi. Da haka mahaɗin addu'a da guraren addu'a, yadda Allah yake kara addu'a, farko ka sa ikhlasi, ka yi tawazu, ka sa ikhlasi, ya fi kowanne ƙarfi a cikin sharaɗin addu'a. Ka ji kai ba kowa ba ne, kuma Allah nan da kake roƙo, na farko ya ganka, na farko ya ji ka, na uku yana da abin da kake nema, na huɗu ba shi da rowa, na biyar kaga ya ba wani, na shida yana da kirki, na bakwai in bai baka ba duk duniyar nan ba mai baka. Bahaushe ce da kayi da kai da kaya duk mallakar wuya ne. To wanda ya je wa Allah da wannan, Allah ba zai koro shi ba. Sannan sai kuma za ka yi addu'ar in ka yaba.